Wata ɗabi'a ta ɗan adamu, ko wance tamu, wanda ta kasance na zargin mutane, kamar misali zamantakewa, kana zaune da kai da makwabtanka, wala Allah matan nan mijinta ya rasu, ko yara ne babu uba mai controlling ɗinsu sai uwa, wanda ta kasance kuma babu tallafi, ba taimako ga makwabta. Kai baka taimaka ba daga ɗan abin da za a ci ko sutura ko makamancin haka, ko kuɗin makaranta baka taimaka ba, amma idan ka yana kansu, ɗan abu komi kankanta suka aikata, sai ka zo ka yada, a gansu na ba sa kaza ba sa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. إن الحمد لله نحمده تعالى ولي الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله واحدا وربا شاهدا ونحن له مسلمون. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد عبد الله ورسوله إمام الأولياء المتقين، وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعين بإحسان إلى فرح المؤمنين يوم يقوم الناس لرب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara godiya ga Allah maɗaukakin sarki mabuwayi bisa tarin ni'imomi da albarkatu da alkhairai da ya mana, wayanda ba za mu iya lissafa ba. Daga ciki muna godiya ga Allah ta'ala da ya mana arziki da samun ganin wannan rana mai albarka, wacce take tattare da alkhairan da ba za mu iya lissafa su ba. A godiya ta tabbata gare shi bisa ba mu dama da muka yayi samun muka gabatar da wannan ibada, ko muka halarci wannan ibada domin gabatar da ita. Allah subhanahu wataala ka samun dace. Bayan haka, kamar yadda ya gabata a khutba, godiya ta tabbata ga Allah wanda shine ya tsaye da sammai da ƙasai, wanda yake kula da dukkan al'amuran bayi da jujjuya al'amuran su. Tsiran Allah da amincin Allah su tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annabi ummi, wanda ya zama abin tallafi ko wanda yake tattare da taimako daga Ubangiji, wanda ya zama mai kaskan da kai ga dukkan bayin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zama ainihin galizal kalbi ba, ya zama mai tausasawa ga dukkan bayin Allah, mai jin kai da tausayi. Kuma haka al'umma sai ɗora su akan wajen tausayi da tausasawa ga dukkan al'umma. Saboda haka Allah subhanahu wataala yana cewa: ya ayyuhal ladzina amanu jtanibu kaseeran minaz zanni. A wannan muhalli Allah subhanahu wataala ya umarce mu da nisantar mummunan zato ga al'umma. Ashe abin da ake buƙata a gare mu a dukkan al'umma, idan muka haɗu da su, kyakkyawan zato shi ake da buƙata mu gabatar, ba mummunan zato ba. Kuma an zarge mu ko an hane mu daga aikata ainihin yaɗa abin da ya zama ba mai kyau ba. Masalan, akwai wata ɗabi'a ta ɗan adamu, ko wance tamu, wanda ta kasance na zargin mutane, kamar misali zamantakewa, kana zaune da kai da makwabtanka, wala Allah matan nan mijinta ya rasu, ko yara ne babu uba mai controlling ɗinsu sai uwa, wanda ta kasance kuma babu tallafi, ba taimako ga makwabta. Kai baka taimaka ba daga ɗan abin da za a ci ko sutura ko makamancin haka, ko kuɗin makaranta baka taimaka ba, amma idan ka yana kansu, ɗan abu komi kankanta suka aikata, sai ka zo ka yada, a gansu na ba sa kaza, ba sa kaza. In kuma mata ce take ɗan fita neman abinci, kullum kai zargi kake yi, ka nuna illata, ka nuna ainihin kaskancinta, saboda tana aikata, tana fita kaza, tana fita kaza, tana fita kaza. Ma'ana kana mata mummunan zato akan abin da ita ba tare da jin daɗi take fita ba, dole ce ta sa. Kuma abin da zai kasance ya hana ta fita ɗin, wanda yake a haƙƙin a kanku yake, ko makwabta ba ku yi ba, ba ku sarayar da naku haƙƙin ba, kuma kuna zargin wani akan nasa haƙƙin. Saboda haka a wannan akwai mummunan ainihin sakamako ga mutanen da suke aikata irin wannan. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon kiyayewa. Kamar da yadda muka ji a cikin wannan huɗuba tamu na abubuwa da aka umarce wajen kiyayewa, wajen kyakkyawan zato da kuma kyautata ga bayin Allah, ga makwabta, da ainihin nesantar mummunan abu da nesantar yaɗa mummunan abu. To ya kamata lalle ne, musamman a yanayin zamanin da muke ciki yanzu, ya kamata mu kafa kafa da shi. Ya Allah ta'ala ka ba mu ikon kiyayewa. Allah ka datar da mu duniyar mu da lahira. Aqulu ma tasma'un. Barakallahu fina wa fikum wa nafa'ana Allahu wa iyyakum wa bima sami'na min al-ayati wa zikril hakim. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
AMC Hausa, hasken al'umma.